Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin Freedom Radio Kano, wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumuntar Facebook yanzu-yanzu, na cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya amince zai ci gaba da aiki a hukumar Hisba da ke jihar Kano jim kaɗan bayan ajiye aikinsa, kamar yadda hukumar gidan rediyon Freedom Radio ta wallafa a shafinta na Facebook cewa hukumar Hisba ta Kano ta shaidawa Freedom Radio cewa an take wuyan shaiɗan, kuma akwai magana mai ƙarfi cewa babban kwamandanta zai ci gaba da aiki nan da ɗan lokaci kaɗan a hukumar Hisba. Za a sanar da komawa aikin nasa a jihar Kano. Tuni dai al'umma suka shiga bayyana ra'ayinsu tun bayan da kwamandan na Hisba da ke Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ajiye aikinsa bayan waɗansu kalamai da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi jim kaɗan bayan dawowarsa daga Umara, inda ya ɗan soki lamirin hukumar Hisba dangane da yadda take gudanar da wasu daga cikin aikace-aikacen da hukumar ke yi a jihar Kano. To sai dai a gefe guda kuma mun samu wani rahoto da ke tabbatar da cewa babban kwamandan hukumar, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya amince zai ci gaba da aiki da hukumar ta Hisba a Kano, bayan da muka samu wani rahoto da ke bayyana cewa fitaccen malamin addinin Musulunci nan, wato Profesa Ibrahim Makari, ya zo Kano domin sulhunta tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano da kuma shi shugaban hukumar ta Hisba a Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Al'umma dai na nuna farin cikinsu dangane da amincewar da shehin malamin ya yi zai dawo ya ci gaba da aiki da hukumar, wanda mutane ke nuna farin ciki bayan da suka ji labarin dawowar shehin malamin. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ka sanya albarka a jihar Kano, ka kuma ɗaukaka ta, ka kare ta daga dukkanin sharri. Amin summa amin.